Shine wanda zai zama mai hankali.
Baba mun tashi.
Mai hankali wanda ya san darajar mata, kuma yana da aikin yi, yana da wadata, yana da source of income da zai dinga samun kuɗi da zai dinga ciyar da iyalan shi da kanshi ma gaba ɗaya.
Namiji uba ne kuma shugaba ne, domin namiji shi ke tafiyar da komai. Misali kamar a gida, namiji shi shugaba ne kuma sannan jagora ne a gurin al'umma. Namiji shi zai kasance shugaban da zai tafiyar da duk wasu ayyukan da mace ba za ta iya yi ba, ko kwatankwacin shi ba za ta iya ba. Wannan shi ne namiji.
Namiji uba ne kuma miji ne kuma jigo ne a rayuwar 'ya mace.
Namiji shine dai wanda mace dole sai da shi za ta iya rayuwa, kuma yana da mahimmanci a wurin mace. Sannan shi ma ɗin mace tana da mahimmanci a wurin shi. Sannan kuma duk dai wani abu da mace take so za ta iya tambayan namiji, shi ma haka idan yana buƙatar wani abu zai iya tambayan mace. Da kuma sauran dai abubuwa.
Ne wanda duk abin da ya ƙwallafa rai a kan shi, to yana nan tare da shi, kuma zai iyaka bakin ƙoƙarin shi domin ganin cewa ya cimma burin shi ba tare da wani nakasu ba.
Namiji na ɗauke shi uba, namiji uba ne a wurina, namiji kuma miji ne a wurina. Sannan kuma namiji jigo ne a wurina. Wannan shi ne namiji.
Saboda me kika ce haka?
Eh, na farko dai kaga shi ne garkuwa, tunda shi ne wanda ya kasance uba a gare ni. Sannan kuma idan na bar gidanmu na tafi, shi ne wanda zai ɗauke ni daga gidanmu in je in zauna a ƙarƙashin shi. Kaga nan ma ya zama uba kuma miji. Sannan kuma namiji, abin da ya sa na ce jigo ne namiji a wurina, rayuwar mace ba za ta taɓa tafiya ba in babu namiji, saboda ita allo ne, ba ta iya tsayuwa da ƙafarta. Wannan namijin shi ne garkuwanta, saboda haka namiji jigo ne a wurin mace.